To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu dai da sauraron mu, alhamdulillah, inda kuke biye da mu a faɗin duniya. Gani ga Bahagon Zayyanu na kowa. Yawa, Bahagon Zayyanu na kowa, wato yaro abokin manya kenan. Da farko dai kafin ce komai dai kun san Bahagon Zayyanu, kuma Bahagon Zayyanu dai da farko za mu ce maka ya taro. Dan bayan tun bayan bikinka Allah bai haɗa mu ba sai a yanzu na ni yanzu Allah ya sa ina jihar Kano a wannan lokaci. Ya taro, an yi taro lafiya, an tashi lafiya?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Al'umma na ƙasashe daban-daban, ina kowa da kowa dai fatan alkhairi da kyawun zato. Taro kuma Musbahu, kamar yadda ka ce, alhamdulillah, ina wa Allah godiya, kuma an yi taro lafiya an ƙare lafiya, kuma na ga masoya da waɗanda na sani da waɗanda ban sani ba. Na gani gaskiya jama'a an yi ƙoƙari, kuma ina godiya, ina kowa da kowa fatan alkhairi.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, kamar yadda kuke jin mu da Bahagon Zayyanu, Bahagon Zayyanu, kafin ce komai akwai masoya wanda suka dan ba da saƙonni dai wanda suka ce a ba Bahagon Zayyanu a tun a kwanaki har zuwa lokacin wannan biki naka. Akwai wani bawan Allah wato mai suna Alhaji Musa Kwatano wanda ya ce a ba Bahagon Zayyanu ₦1,000. Sannan akwai Maye Kajiji, shi ma ya ce a ba Bahagon Zayyanu wato ₦1,500. Sannan akwai Suleiman Manga, Kebbi State, shi ma ya ce a bawa Bahagon Zayyanu ₦2,000. Sannan akwai Abdullahi mai zama mazauni a garin Benin wanda ya ce a ba Bahagon Zayyanu ₦1,500. Bahagon Zayyanu, wayannan bayan Allah da wanda ya gudunmuwa su ma tasu da suka kawo suka ce a baka, me zaka ce musu?
To Musbahu, ina yi musu fatan alkhairi kuma ina godiya sosai da wannan gudunmawa da suka bani. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah. Bahagon Zayyanu, alhamdulillah, wanda da yawa mutane musamman a jihar Sokoto wanda ana ta jiran Bahagon Zayyanu ya zo ya buga wannan wasa nasa. To jiya gashi Allah ya kawo Bahagon Zayyanu wanda ka buga wannan wasa tsakaninka da kai da yaron nan wanda ake kira da shi Jino Ramadan, amma ga yanda wasa yayi. Akwai masoyanka da yawa wanda ba su ji daɗin faɗuwar Bahagon Zayyanu ba. Me zaka ce wa masoyanka na faɗin duniya?
Eh to, gaskiya ne wannan Musbahu. Ka san mutum na mutane sai an yi haƙuri, saboda akwai ma waɗanda suke kira na suke nuna min ba su ji daɗi ba zan zo Sokoto ba ta ban gaya musu ba. Ni ce to su yi haƙuri saboda abu ne na jama'a. Lokacin za ka yi abu in kai ya ɗau zafi ba kowa ne za ka samu ka gaya ma ba.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ko ni a rayuwata dai Allah ya hukunci dai zan zo, amma ban sa ran zan zo ba.
Haka ne.
To ka san ko me Allah ya tsara ba mu iya canza shi.
Haka ne.
Duk waɗanda suke jin haushin da cewa na zo Sokoto ba tare da na gaya musu ba, ina ba su haƙuri. Sannan kuma waɗanda suka sa ni zo Sokoto su ma gaskiya masoya ne kuma sun isa da ni. Kuma suna min abin da ban yi tunanin su yi min ba. Sannan kuma duk abin da ya kamata a yi sun yi min. Kuma ban taɓa mantawa sun yi min. Kuma kar su ji wai ba su ji daɗi ba don gaba ko suna so su ce in je wani wuri su jibi wani abun da ya faru su ce ba za su ce in je ba. Kawai wannan ƙaddara ce.
Haka ne.
Tana bisa kan kowa, duk wanda aka haihuwa aka ce dole a yi mai mutuwa.
Haka ne.
Wannan ba komai ba ne, rabo ne babu. Wanda ya kalli wasan jiya ya gani ba wasa ta canza ba. Rabo ne kawai, in ba rabo ba yadda za a yi. Kuma ina wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, kuma masoya na wanda suka sa ni zo Sokoto, da Allah kar su sa wannan abun a ransu. Su ɗauka kawai ƙaddara ce Allah ya kawo. Da na zo Sokoto da ban zo ba, Allah ya hukunci wannan duk za ta faru. To ina godiya, ina godiya da bisa ƙoƙarin da suka min. Duk sun yi ƙoƙari gaskiya sosai. Ina godiya, ina musu fatan alkhairi.
Bahagon Zayyanu, duba da cewa kai wannan yaro wanda kuka yi dambe da shi ba ku taɓa yin dambe ba sai karo na uku kenan, wasan ku na uku kun yi a nan jihar Sokoto ba kisa, kun yi a Kano ba kisa, sai a wannan karin. Ko bayan wannan akwai wani wasa da kuka taɓa yi da shi?
Gaskiya ba mu taɓa yi ba bayan wannan. Wannan wasan guda uku shi ne wasan mu da shi.
Amma an ce yaron wai saboda yana da ƙarfi, an ce Bahagon Zayyanu kaɗan kana ta tunanin ƙarfin yaron wai dama. Ko ya abin yake?
A mutuwa wannan ai kana gani kawai dambe dai aka ce rabo in ba rabo ba yadda za a yi. Wannan ai bai ƙarfin Alasan ba ai.
Ba yadda za a yi.
Sannan ko a dambe ai bai dambe Alasan ba. Ko tambaya kuma bai tambaya Alasan ba. Ka gani Kawai dai hakan kuma kaga bai damben mai gida ne ba ai. Kuma bai ƙarfin mai gida ne ba.
A yanzu kana ganin cewa a yanzu ana jiniyo Ramadan din, ana ganin kamar ya hau wannan kujera ta Ramadan, ya riga ya babbake. Yanzu kana ganin ba za ka sikeli, idan aka ɗora su a sikeli, ba za ka haɗa shi da sikelin mai gidansa ba shi Ramadan din?
Eh to, Ramadan gaskiya abu ne wanda ba wanda ke so gare ga wani ɗan uwa nashi wannan rashin lafiya. A in ba wannan rashin lafiya ba, wannan yaron ta zai yi dambe kamar Ramadan? Ai ba zai iya ba. Abin da Ramadan ka yi gaskiya ba zai iya ba. Wannan kawai dun dai Ramadan bai da lafiya ne, ba da za a yi shi ya samu wanda ya goya.
Ya hau wannan kujerar. Wanda yana ganin ana ganin cewa kamar yanzu duk wanda suka dan kamar sawo Ramadan a gaba zai bi ya rarrama abin da aka yi wa Ramadan. Aka ce misali kaga a ɗauko misali daga kan Bahagon Zayyanu, wanda aka ce kai tsakaninka da kai da Ramadan akwai bashi, dama kana bin Ramadan, wanda yanzu ana ganin yaron an ce ya fara towa, duk wanda yake bin Ramadan bashi yana so sai ya farke wannan bashin. Ya kake hango wannan tafiya?
Gaskiya in yayi wannan tafiyar ba ta ɓullewa da shi. Sabida dambe lokaci ne kuma yana da sa'a sa'a.
Haka ne.
Ai akwai damben da zaka yi ko da ba a buge ka ba, zaka wahala a damben. To kaga ya kamata dai ya tsaya ya bi tsara ne. In ya ciri inda aka buge Ramadan, je ya ɗauko wansa. To abu ne mai wahala gare shi, ba zai iya jure wannan.
Kana ganin ba zai iya tare wannan yaƙin ba kenan?
Ba zai iya ba gaskiya, ba zai
To ya ka auna sikelin dambansa tukun?
Eh, dambe ne lafiya lau, amma ai kana gani ba wayan dambe gare ba.
Ƙarfin ne kawai.
Kawai dai ƙarfi ne, sannan kuma tambayan mata ba ta kai inda ake so ta kai ba. Tana da saura har yanzu.
Ta yanzu Bahagon Zayyanu, a masoyanka da yawa sun ga wannan wasa, kuma kamar yadda kai musu bayani, shi komai rubutu ne, Allah ya riga ya rubuta haka zai faru, wanda ba wanda ya sai goge wannan rubutun a haka. Me fatanka da masoyanka na Gurmaɗa ƙarshe?
Eh to, ina wa jama'a na kowa da kowa ina mai fata alkhairi, kuma ina ƙara ba su haƙuri akan abin da ya faru. Abu ne wanda yakan faru bisa kan kowa, amma sai in ce alhamdulillah kowa ya ga wannan damben na jiya. Ba wani dambe ne wanda za a ce na ɓacin rai ba, duk da dai na ɓacin rai ne.
Na gasa ne ba, amma dai ba za a ce wani damben ne wanda za a ce an yi ciwa a damben haka yadda ya kamata, wanda dai kawai dai shi matsalar yaron mai ƙarfi ne dai kawai.
A to ai a damben jiya ai ba magana ƙarfi, kawai dai yadda ka ji na ce ma rabo ne ba.
Rabo ne babu gaskiya.
Tunda ai ba ruka da ni ma wanda za a ce ga ta na bugai bai
ya ɗauke, eh gaskiya. Eh to Bahagon Zayyanu kenan kuke jin mu da shi masu kallon mu a ƙarshe, wanda za mu ce Bahagon Zayyanu, a wato akwai wani tattaunawar mu wadda a baya wacce kai kewa mutane walan keluwa ka gudu ka kasa ansawa. To yanzu wai Bahagon Zayyanu tsuntsaye ne ake so zaka gaya mana, wai wasu tsuntsaye ne a sama da wasu tsuntsaye a ƙasa, sai wayannan tsuntsayen na sama sai suka ce da na ƙasa da ɗaya zai taso ya da cikin mu za mu ninka ku. Su ma na ƙasa suka ce mu ma idan ɗaya zai sako daga cikin mu za mu yi daidai da ku. Wai wannan na saman ƙwaya nawa ne, na ƙasa ƙwaya nawa ne?
Eh to mu zuwa wannan magana taka. Kaga ai sai in ce ma ni ma na zo ma da wannan tambaya.
Eh, a yanzu ne ka fara an samu ta tukun kafin ka zo da taka. Eh.
Ni ma na zo ma da wannan tambaya saboda na ce ma dama idan muka haɗu sai na yi ma to tambaya.
Ta.
Kamar yanzu kai ne.
Eh. Yanzu fara ansa tawa tukun sai ka bani taka. Ai ni da a ce kai ka fara yi min zan yadda. Eh.
Ai yanzu baka nuna tambaya ta za ka yi ba, ni da ta wani ta hora ma.
To da taka ka to amma da ne tawa yanzu fara an samu tawa tukun. Idan ka ansa tawa zan ansa ma taka. To amma ko ka faɗi taka sai ka ansa tawa zan amsa ne ma.
Ai ka bi ni bashi ba.
To mu je yanzu mu je tambayar ka. Mu je.
Kamar musu babu kai ne. Mai gidanka ya aike ka.
To.
Ke sawo ɗanyen kifi ce ma ina da baƙi. Sauri ka kai mai gida a gyara abinci. Ka zo kan hanyar tafiya gidan sai ka cimma rafi da ruwa. Ya jawo kifi. Ka zo wurin ka ƙara kifin ka kamo, sai wanda aka aiko ka da kifin ruwan ya wuce.
Ya wuce da shi ya tafi da shi.
Ba ka kama wanda ka ji ka kama ba, wanda aka aiko.
Na tafi kamo wani ban kamo ba, wanda aka aike ni da shi na sake shi ya gudu a cikin rafi. Eh.
To ya za ka yi kenan?
To wannan tambaya taka ai abu ne mai sauƙi. Amsa mun waccan taka, zan baka wannan amsar taka. Babu zai in ka kasa ka gaya wa masu kallo suna kallon ka.
Ai dama ka bi ni bashin tambaya wata. Ni ma yanzu na to tambaya.
A to yanzu amsa wannan tukun.
A yanzu kai ba ta ka tambaya, dama sai ai mun wata kwa. Ya ke ce mu.
A ba zan sai yi wan ba. Ai baka fara kawo min taka ba tukun.
A sai ai wan dama haka zuwa round 2. Dama sai ai wan.
A ai ban yadda sai an yi wan ba. Inda ka an samu da a ce muna zama zaka ce mun Musbahu ina da tambaya da zan ma. To yau sai in ce to kai mun wannan tambayar taka zan baka amsa. Kaga baka faɗa ba, amma sai da na kama tawa tukun. Eh, ba gwan Zayyanu.
Ce ma already da to tambaya.
Yanzu ce dai ka kasa tawa zan baka amsa taka kawai. Ce ne mun ka kasa.
A'a, ni na soke tambayar ka to.
A Bagon Zayyanu, kun ji masu kallon mu, Bagon Zayyanu fa ya kuma guduwa. Wallahi na ga muku Bagon Zayyanu ba ya iya bada amsa. Waccan ya gudu, wannan ma ya gudu.
To ce ka.
Eh, ina bin sa tunda bamu daina haɗuwa ba, yanzu muna tare ko gida sai na bi shi har ƙofar gida sai ya bada wannan amsa. In bai bada wannan amsa ba ma za mu ƙoƙari in Allah ya da in ta bin sa duk garin da za mu je, in dai za mu zauna tare da shi sai ya bada wannan amsa tukun za mu dora. In bai bada wannan amsa ba, ba za mu dora wannan tambaya tsakanin da Bagon Zayyanu ba.
Yanzu dai muna 1-1.
A yanzu ba dai muna 1 ba, Bagon Zayyanu muna 2-0 muke.
Muna 1-1.
2-0 muke. To masu kallon mu, kan manta, muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da maganin ulcer. Kamar yadda nake ƙara muku bayani, duk garin da kuke, idan Allah Ubangiji ya nufe ku da cewa kuna son wannan magani, insha Allah rabbi ku kira mu. Idan a jihar Kano ne kuka kirawo ni, ni Musbahu Kano, ko ku kirawo Jama'a Dan Kano, za ku samu wannan magani a hannunsa na ulcer ko na basir ko na sanyi. Idan kana jihar Sokoto zaka kirawo Muhammad Sani Gidan Dare, wanda shi ma zaka samu. In ma baka samu Muhammad Sani Gidan Dare, ka kira mu, za mu turo ma da lambar sa. Idan a jihar Sokoto kake ko jihar Kebbi, duk zai tura muku da wannan magani. Idan Lagos ne, akwai Tahir mai ɗaukar hoto wanda yake garin Lagos, shi ma za ku samu wannan maganin sanyi a hannunsa. Idan ka tafi ƙasashen ƙetare, za ka samu maganin mu a Libya, za ka same shi wato a Abrikos, sannan za ka same shi a Ghana kenan, sannan za ka same shi wato a Saudiya, gurin Alhaji Usman Saudiya. Wannan maganin sanyi namu insha Allah da na ulcer ya kewaye duniya, za mu ce da yawa in Allah da za ku iya neman wannan maganin namu. Kuma mune muku fatan alkhairi a koda yaushe. Dai ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Bagon Zayyanu ya kasa amsa tambaya, za mu bi shi bashi a ƙarshe kawai da muke tare da shi a wannan lokaci. Mun gode.